لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير.
Ubangiji ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya, kada mummune su yarda su riki kafirai a matsayin auliya, masoya, abokanan sirrinsu, waɗanda suke nuna ƙaunarsu a fai da ɓoye, a zuci da kan harshe, min dunal mu'minin, su ƙyale yan uwansu mummune. Wannan bai halatta mummune su riki kafirai suna son su su ƙyale yan uwansu mummune. Sai Allah ce wa man yaf'al zalik, wanda duk ya aikata haka cikin mummune din, falaysa min Allah fi shay, to shi ba kowa ba ne a wajen Allah. Ibn Jarir Tabari ya ce Ubangiji ya barranta ga barinsa, wato babu shi ba addinin musulunci. Wanda duk a zuciyarsa ya ga yana son kafiri sama da mummuni, to ya tabbatar hakan da yayi ya riga ya fitar da shi wajen musulunci. Shine ma'anar falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah, sai dai in za ku yi hakan ne a matsayin taqiyya, wato dan ƙoƙarin kare kanku da tsare kanku daga wani sharri da kuke da rinjayen zaton zai same ku daga kafiran in ba ku dan nuna musu ne aikin ka. Inda zaka ce bai halatta ba, za ku yi rikici da shi, sai ya je ya nemi wani malaman, sai ya nemi wani ustazun, tun yana tambayar na sama in ba su ansa masa ba, ya dawo samu dan ustazu na kasa kasa har sai ya ansa masa, sai ai ba komai, ko kuma ya ce ad-daruratu bil mahzurat, ko masa kowane irin tawili da zai masa dan dai je abin da zai. To ya kamata mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Wani zai ce an tsananta, hukuncin yayi tsanani, sai ka tuna cewa wanda kake ganin ya tsananta shine fa mahaliccinka. Lokacin da kace an tsananta, ba mai fassaran ba ne, ba mai jan bakin ba ne ba, wanda ya saukar da wahayin ne, shi kuma ya saukar da shi bisa ga ilimi. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Kuma shi ya halicce ka, shi ya halicci wancan, kuma shi ya ce kai imani, kai ya ce wancan ya yi imani kuma ya ƙi. Wancan ɗin mallakarsa ne, kai wancan ɗin ba mallakarka ba. Mallakan nashi ya ce ka ƙi, kai kuma sai ka zo kana nuna ka fi shi san abin da yake mallakarsa. Ya kamata kai wa kanka tambaya. Idan ka ce ba jin kai babu tausayi, ma'ana Ubangiji ta Allah ne ba da jin kai ba da tausayi da ya saukar da wannan hukuncin. To ya kamata mu tuntubi wannan. Kamar yadda na faɗa, nuna musu muna son su a fili don cimma wata maslaha, wannan babu laifi. Amma ka so kafiri a zuciyarka, wannan bai halatta ba. Duk wanda ya so kafiri a zuciya yana kaunarsa, to ya tabbatar cewa ya faɗa cikin hadari, dan wannan ayat ta shafe shi, fa laysa min Allah fi shay. Ibnu Jarir Tabari sai ya kafirta kawai kaular wahidan, babu wata magana. Illa an tattaqu minhum tuqa, kaga sai aka yi istisna'i, sai fa in za ku yi taqiyya ne, shine ku faɗa da harshe, a zuci ba ku nufin haka. Kuma faɗa a harshen fa sai in baka da yadda za ka yi sai haka. Kamar yadda Ammar bin Yasir lokacin da kafirai suka tsare shi akan hanya ta hijira zuwa Madina, suka ce sai ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah, ko ya faɗa ko su kashe shi. Ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah a harshe, ya faɗa haka, a zuci baya tare da su. Da ya zo Madina ya faɗa manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ko yau suka sake dawowa maka da wannan, suka tsare ka inda babu kowa sai kai sai su, faɗa abin da suke so, imaninka yana nan daram. Kuma Allah ya saukar da aya ya tabbatar da wannan: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. So na zahiri ba na zuci ba babu laifi in an yi ne dan taqiyya ko dan wata maslaha, amma so na zuciya ko dan taqiyya bai halatta mutum ya yi shi ba, dan ba wanda yake ganin abin da ke cikin zuciyarka. Shine Abu Darda yake cewa inna la naksiru fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum, kamar da Bukhari ya rawaito. Yaso da dama mukan yage baki kamar murmushi muke in mun ga wane muna fara'a da zuwansa, amma a zuci muna cewa Allah tsine maka, dan mun san kafiri ne, Allah wadaranka. Ce amma saboda wata maslaha, kada ya cuce mu, kada ya mana kaza, sai mu dan yage kaza kaza kaza, muna dan sakin fuska, muna dan murmushi, kuma ba haka ba ne ba. To wannan shine illa an tattaqu minhum tuqa. Ina jin ma'anar ta fito. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji na tsoratar da ku kansa, ku kiyaye shi. Wa ila Allahil masir, Ya zuwa ga Allah madaukakin sarki ne makoma take gaba ɗaya, ba zuwa ga waninsa ba. Kaga a nan gurin cewa ilallahi almasir, makoma na wurinsa, bayan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, lalle akwai firgitaswa ga wanda suke ɗabi'ar su ne su so kafirai su ƙyale mu. Sai kuma Allah ya ce.